Mai ƙarfin sojan ƙyallu, kace Dogon Ɗan Gudda, kace wanga Sangon na Ka'oje, yanzu su ne masu 'yan dambe, masu ƙira 'yan damben da.
'Yan damben da.
Waɗanda kai da gani ka san 'yan dambe ne waɗanda sun ka kai 'yan dambe.
Wallahi la shakka.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, haka ne.
To tunda mun ɗan taɓa jihar Kebbi.
Sosai.
Shamsu, mutane suna underrating ɗin jihar Sokoto da wato Zamfara in an ka zo maganar dambe. Yanzu ana ganin cewa ma sun bar samar da 'yan dambe. Wanda kusan in ce wanda ka yawo irin mu da shige-shige a shi zai iya faɗin cewa 'yan dambe akwai su Zamfara da Sokoto ko babu.
Tabbas.
Bari in duba mu yi maganar Zamfara a taƙaice kafin mu zo Sokoto, Shamsu. In ka tsaya ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Gumi, Gumi Local Government nake gaya maka, Gumi da 'yan jihohin da ke da maƙwabtaka, ya sorry, 'yan ƙananan hukumomin da ke, amma dai mu ce Gumin ma dai.
Mu ce Gumi.
Ko Gumin, bari mu je Gyalange.
Mu je Gyalange sosai.
Gumi, Gyalange.
Sosai.
Gyalange in ka ce Ali Kanan Bello.
Sosai.
Musa Lawali.
Ali Kanan Bello sosai.
Dogon Ɗan Baura, Dogon Shagon 'Yan Gitta, Shagon wa, Shagon Musan Gyalange.
Sosai, tabbas.
Wallahi cikin Gyalange kawai. Ballantana ka zo Lema.
Kuma misali ga shi Ali Kanan Bello ɗin.
Babba da Lema ƙarama.
Duk wanda ya san Ali Kanan Bello, ƙato ne mai ƙarfi ya san shi wallahi.
To in ka shigo cikin garin Gumi, Shamsu, duk abin da naka dubawa raina ya ɓaci. In na ga Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda na ainihin. Na duba Ilele.
Ilele. La hawla wala quwwata illa billah.
Na duba Sufiyanu autan Shagon Baban Gida. Na ga Ɗan Isiya. Na duba autan Ilele. Na duba garkuwar Ilele.
Akwai wani yaro shi ma da ake ce mai Shagon Nura.
Ka diba Shagon Nura. Shamsu, ka diba Shagon Mulwa. Autan Mulwa. Motar Darga.
Sosai.
Mashkur. Duk wa'anga 'yan dambe ne na Gumi.
'Yan dambe ne. Na Gumi. Kuma madambata waɗanda ake kira madambata.
Kuma wa'anga madambatan da na lissafa.
Kowa suna iya taka dambe da shi. Halin da ake ciki.
Da sun hito suna dambe ba ka ma iya kama Ali Kanan Bello.
Babu. Ba ina ba kama shi wallahi.
Da suna hita. Akwai wani Mashakur wanda kwanakin nan yake tashi wannan ƙauyuka na
Wallahi ba kama shi. Kuma kakkamance ko shi Musa Ali Kanan Bello ba wani jimawa ne yayi da wuf a san shi ko ina ɗin nan ba.
To in ni kalli Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda, ni dibi irin baiwa da irin ɗaukaka da Allah ya bashi. Ni dibi Ilele.
Ina ga yaron Bahago ne ko?
Eh, hagu da dama ne Idi.
Ok, ko ne yana ɗaurewa ne kenan.
Kowane yana ɗaurewa. Yau a ce waɗannan 'yan dambe ba su iya hitowa yadda ake samun arzikin dambe a Najeriya yanzu. Ga su da quality. Duk da fa ban yi magana su Sule Waga, Sule wannan Sule Bahago ba da sauransu. Shamsu, Gumi tana da 'yan dambe, ko mutum ya yadda ko kai Sai dai sun lalata kansu da zama 'yan dambe gida.
Ko kai ya yadda. Sosai Sannan kuma
Sai dai Maga, Gamo, Gyalange, Lema, Shikenan bakin inda kawai suka zuwa dambe.
Shikenan, ɗaki takwas, shikenan kawai. Sun ka zuwa. Yanzu ka diba Ilele. Kwanan baya akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, sun je Kano. Ɗan Liti ya ɗauko wani yaro nashi mai zafi, na manta sunan shi, ya
Shagon Sani mai Bahagon Sani mai mace.
Na'am, ya haɗa shi
Amma ba mai gidan gaba bakwai ɗin nan. Ya mai kamar mota.
Yawwa, sai ya haɗa shi da Ilele, ya mai ɓannan mota. Aka zo boka na bigi Ilele ga damben mota. Maimakon Ilele ya jira ya ci gaba da na kasuwar shi. Kawai abin ɓata mai ne ya koya ya kawai sai ya bar Kano ya koma.
Kai ka san Allah ɗaya hidda boka ma ga wannan damben.
Allah ɗaya hidda boka ai.
Saboda wancan yana ɗan damben ƙauye ne
Sosai. Ƙwarewa ne bai ba shi an magana da nake bai ƙware ne ba.
Eh, to inda irin su Ilele su Garkuidi za su hito yanzu wanga ma lokacin a ce su zo irin Sokoto da Kano ko Katsina wurin Aminu na Wuta ko wajen Aminu Goje na Alaba. To insha Allah waɗanga 'yan damben a nan Sokoto ma ba sai Tambola ya nemi 'yan Jamus ba.
Wallahi sun ishe shi.
Wallahi Gumi ɗaya ta isa ta yi mai yaƙi da Gurmaɗa ko da Kudawa.
Wallahi tallahi. Wallahi ka haɗe su ma gaba ɗaya, wallahi Gumi ɗaya na da yaƙi.
Gumi na yaƙi da su, amma da ba su bari zuciyarsu ta mutu ba. Shamsu, idan mun ka dawo Sokoto, akwai 'yan dambe Sokoto ha?
Akwai.
Kuma masu ƙarfi majiya ƙarfi
Masu ƙarfi sosai. Akwai. Ai ga abin inda.
To yanzu suwa ne ake sa ake kashen su in mutanen Sokoto da duniya za su ji su saurara su yi hasashen in nace akwai 'yan dambe Sokoto, suwa ne akwai?
To bari in waro ma, akwai wani Lukman na gidan Bubu Bahago. Wallahi Lukman da zai hita ya samu ƙwarewa. Da an yi ɗan bahagon da ƙila za a ce bahagon Dutsen Mariyaji ya dawo ma. Amma me yanzu da muke magana ɗin ga insha Allah mahi yawan 'yan kallon da za su kalle mu ba su taɓa sanin shi ba.
Ba su taɓa sanin Lukman na gidan Bubu ba.
Abin inda.
Abu na inda.
Madambaci ne.
Amma zama gida jiya bai da shi.
Madambaci ne. Amma zama gida.
In ba gidan damben Sokoto ba shekarar gar ta wuce babu inda ka gani, duk da ya je Kebbi ko kuma ya yi dambe da manya-manyan 'yan dambe, amma da a ce ya kekeshe ya hita ya samu ƙarin ƙwarewa. Da abin inda Yawa, abin inda wannan abin da ba magana sarauta ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin inda na isa wannan sarauta.
Ko tafiya da yake yana dawowa, eh. Wannan gaskiya ne.
Amma ko bai zuwa ko ina.
Bai yawo.
Ba a san shi ba. Akwai yaro da aka ce mu Dogon Alasa.
Eh, a wannan shi za mu tura shi.
Madambaci.
Shi wannan ni da kaina Al'amin zan ɗauki nauyin hidda Dogon Alasan zuwa Kano. Zan kai shi wurin Ɗan Liti, zan kai shi wurin Aminu na Ɗan Auta, kuma zan kai shi wurin, duk da yana ɗan hita Ibadan yana dawowa.
Ka kawo Salisu.
Da Salisu Inda.
Auta abin inda.
Yanzu ka je gidan To ka diba gidan Bubu Shamsu.
Ka duba hannun yaron nan.
Akwai ɗan Bello wanda yake da yaro shago ne ɗaya ya kai
Sosai, ya kai ƙwara 10.
Shagon Bahagon Fala.
Sosai.
Kaga akwai shagon Bahagon Fala.
Shagon Bahagon Fala wanda kamar gab da a tashi damben nan, ka san Bahagon Umar ya zo yana ta abin nan. Ya kai Bahagon Fala ya shigo, ni ƙungiya nake, na je ni ce kai, in kana son ka nuna kwarewa ka da sauransu, kama Bahagon Umar ɗin can.
To ka kama wanda ya iya. Yawa.
Yadda ya taɓe yaron nan. Yaron nan na kin bashi dambe, daga ƙarshe dai sai Tambuwal ya zo yana magana, sai shi yaron ya sake ta ya ce mai yana son dambe da Bahagon Umar.
An yi damben kuma damben ya shawa.
Aka yi dambe, dambe ya shawa, yaro ya samu alheri.
To.
Ya samu encouragement, sai gashi kuma na yana taya daga ranar nan ni dai ban ta zaka gani ne ba kila aka bana.
Shamsu ka mai tolo ko bai akwai Bahagon shagon shago, Bahagon Dan Rabi wannan.
Bahagon Dan Rabi.
Wannan hagu yanzu karhin ya fara kawowa da kowa yana iya dambe. Duk da shi yawo ne bakin irin su bani ne shagon da Ibadan bakin nan sun yi kwana Yanzu Shamsu ka duba akwai irin su Bahagon Ubali.
Shi ne. Sosai, bai wuce birnin Kebbi kuma. Sosai. Bahagon Tako.
Irin su Bahagon Tako, su Autan Tako.
Kai, la haula wala quwwata illa billah.
Wallahi duk mai gidan damben da ya same su yau, irin a ce waɗanga yaran a ce Kano ne za su je, ya zaunar da su ya ba su irin training ɗin nan da yake ba su Alasan.
Ga ɗan baba ne. Thank you, Wayyo Allah.
To kowa suna iya kawo mai waɗannan yaran, kowa suna iya bugewa.
Na rantsa da Allah babu wanda ba su iya kawo wa wannan yaran.
Shamsu, duk da lokaci ya tafi, a gurguje bari mu je jihohin da an ka sani masu samar da 'yan dambe yanzu. Musamman Kudawa da Jamus na wannan ɓangare.
Kano.
To kaga akwai jihar Jigawa, akwai Kano, kuma akwai Katsina.
Katsina. Sosai.
Shamsu, Jigawa yadda kaga Kebbi da ƙauyuka yanzu in ba a ce ma sun yi Kebbi yawan 'yan dambe ba, to suna iya zuwa kunnen doki.
Suna iya yi. Suna iya yin Kebbi yawan 'yan dambe. Wa'inda ba a sani ba.
Shamsu, tun daga yankin Hadejia, Dutse, Kazaure, Bandawa, a ci lafiya, Karkarna, in ka zo Ɓaure, Zango, Ɓaure, Zango, Daura, wallahi Shamsu ɗan damben da a wurin nan har zuwa Ɓaɓura, su Mai Gatari. Shamsu, to wannan ɓangare na yankin Jigawa, wallahi 'yan damben da ke nan wurin. So ni ina mamakin.
To bari ma in yi ma mata matashiya. Ai akwai lokacin kwanan baya da ɗan Liti suka ɗan samu wani misunderstanding da nan dai Kano. Sai ya fake ya ce shi ya koma Jigawa can zai dambe.
Ya je Hadeja.
Babu manyan 'yan dambe cikin wurin ba su ma zo ba, amma ko ina ka duk angul ɗin da ka diba sai ka samu ɗan dambe ƙwara 30.
Gaskiya sun Lokacin da aka yi su Jarumi na Hadeja, su shagon Saddam Hussein.
Tabbas. Wallahi na gani. Wallahi tallahi na gani.
Eh, su shagon Saddam Hussein, su shagon wa duk ga sunan su Jarumi Hadeja.
Sai na ji wai dan moya lokaci yake musu bayanin cewa ai manyan 'yan dambe su Garkocin da suwaye suwaye suna nan te. Sai na ce kai duba, kai diba hili, wai ana nan yanzu nan waɗanda aka sama ne aka ce wallahi waɗanda aka sama ne.
Na can ɗaya ne. Na can ɗaya ne, Hadeja ne an kai wannan dambe. Shamsu, in kana tunawa.
Gaskiya.
Radda Garkuwar Cindo ya tafi sun ka bashi kashi sai da ya koma ya shigo ya dawo musu.
Sosai. Zahiri, tabbas tabbas. Kamar akwai ma wanda sun kai wurin dambe uku da shi ya gaza mai komi.
Akwai dai ma wanda ya abin nan dai, ka san duk da ba a kawo wannan magana, amma in don haɗuwa ranar shi Ya faɗi, sai dai ka san haɗuwar gwani, ka san ko duk su goro, su Kura, A bari su irin haka nan su yi irin wannan haɗuwa, kashe hili ne ba a bari su.
Ya faɗi. Yawwa, kashe ma hili ne yayi. Sosai. Yawa, kamar ka ɗauko Bahagon Alkansila ne ka zo da shi Sakkwato, sai ɗan baba ne ya zo ya buge.
Ya buge shi irin wannan kisa wanda ba ale ale.
To saboda to kai mai gidan dambe gaskiya gare ka akwai matsala, saboda shi in Bahagon Alkansila ne ya ɓace ba su kuta wani wuri, kai gidan damben ka ya samu cikas.
Kai gidan damben ka ya kasa.
Amma ko ya haɗe ka hana ka ce za a maimaita gobe, za ka ga 'yan kallo masu zuwa.
Amma haɗa Garkuwar Cindo ya shirya ya koma fa sun sha kashi, magana ta gaskiya sun gane 'yan damben ƙauye.
Amma dai yana jinjina musu sosai.
Gaskiya Hadeja, to wa'annan 'yan dambe har yanzu suna nan. Kuma suna damben ƙauye.
Suna nan. Sosai, tabbas suna damben ƙauye. Ai ni shi ne.
Shamsu, wai ina Jarumi na Hadeja?
Shin tsaya. Kwanan baya na ji Akwai wata muna zaune da kake cewa kai abin da ke babu ga mamaki, akwai 'yan damben da ya kamata a ce yanzu sun kai inda ba a yi tunani ba. Sai ka ce kamar ai Yahayan Tarasa. To sai ni ji ka kawo wani guda ka ce shi bai hita. Amma da yana hita da sai an san sosai dambe ne sai shi ya Shamsu Autan Dan Bunza.
Shamsu Autan Dan Bunza wannan gaskiya ne. Amma Shamsu insha Allah zai zo Sokoto.
Allah ya yarda, kuma mutane ku sa ido, wallahi in yazo za ku gane waye Shamsu Autan Dan Bunza.
Shamsu Autan Dan Bunza insha Allah zai zo Sokoto damben, ko da dai bai zo ran sallah ko wansa yaƙin sallah ba zai zo. Za ku ga shi Shamsun Autan Dan Bunzan wane ne shi kuma wane irin dambe yake. Yana magana ga waɗanda ba su san shi ba, amma wasu bangarori an san shi. To shi abun nashi a sharuwan tsuntsaye yake, bai Ilesha, bai Benin, gashi nan dai shina ta yawo dai, gashi da talent amma kuma ya kasa tsaya wuri guda ya realize wannan talent din nashi. Ko Katsina ya je sai dai ya kwana huɗu biyar ya wuce.
Cikin nan da muka wuce Sokoto akwai wani yaro wanda ke kama ana kiran shi Aljanin Zata, yana nan tare da Bahagon Shagon Shago.
Wannan gaskiya.
Ranar da suka zo sai na ga ya kama Bahagon Washa.
Gaskiya ne.
Na ce mai ka san shi, ka san damben shi? Ya ce eh, ya san shi, ya san damben shi. Ya an kai halinci a in ka san damben shi don ku san yadda za a yi koyi dambe mai kyau ne saboda ƙatar da sai ya ce min gaskiya bai san shi ba. Bai san waye wancan Bahagon ba. Amma dai ina iya dambe da shi.
Lahiya Gaskiya.
Ya ce to shi kenan aje a yi. Kuma aka zo aka yi damben, shi kanshi Bahagon Washa ya taso ya za a yi yaron na ya kama shi. Amma ka diba yadda abin da ya faru.
To Shamsu, idan mun ka je ƙauyen, mun ka zo wajajen Katsina ɗin da muke magana, akwai wasu 'yan dambe kwanakin baya, akwai wani ɗan dambe ana ce mishi Ƙaura na Rahama, wanda ya zo kaga har dambe da baya da Dogo Mai Takwasara.
Katsina.
Dambe nawa babu Ya je ya buge wani ƙato ne ya kasa a wani damben sahe, ya kashe dai wani nan wurin.
Sosai tabbas.
Ƙauren nan na Rahamawa, ni ina tunanin wai shin mutuwa ya ko damben ya bari?
A'a.
Na ba gani.
A'a, matsalar da ce.
An riga an saba damben ƙauye.
Shine Matsalar na wannan ita ce matsalar.
Kwanakin baya lokacin da ake Ebola Ebola, Bahagon Shagon 'yan sanda ɗan gidan Alhaji wace tsaya, an yi wani ɗan dambe da aka ce ma Arna da Gaskiya. Wanda yake shi ma ƙauyukan nan na Jigawa yake, Arna na Yekuwa suka ce.
Sosai.
To Yekuwa wani gari ne mai manya-manyan 'yan dambe matasa masu yi. To Arna da Gaskiya nan da hake gani kisa huɗu yawa ɗan gidan Alhaji. Kafin ma wai ɗan gidan Alhajin ya hito ya nuna wani abin nan ne. Kaga ɗan gidan Alhaji ake faɗi. Amma an koma ƙauye Arna da Gaskiya shine ɗan dambe.
Na'am.
Amma Arna da Gaskiya da Bahago ɗan gidan Ayuba.
A yanzu za ka ma gaya maka su masu kallon namu, wallahi tallahi waɗi ɗaya ne kake.
To ina To ina tabbata maka waɗanga 'yan damben su sun ka kashe jihar Jigawa, da sun hito da ba a jihar Jigawa
Da yawansu. Lalle lalle da ba za a jajirce ba, ni shaida ne wallahi.
To Shamsu, da yake lokaci ya yi muna halinsa.
Kayan ku ruhe, ban ji kun yi magana wajajen Niger ba, Makwa da
Eh, Neja da Makwa.
A ni na so ma Katsina na so.
To Katsina menene? Mun baka dama Shamsu, yi magana Katsina kafin mu rufe.
Presently tabbaci tabbaci. Akwai yaro guda yanzu wanda ake kiran Autan Autan Mamman. Wannan yaron ko shi idan ka duba daga Katsina sai na Sokoto ɗai.
Kana ta magana Autan Autan Mamman, Autan Autan Dan Bunzama ya yi shi ƙoƙari yanzu
Yau ina ai yanzu da shi ai. Ina juro masu ne.
Eh.
Dalilin da ya sanya Autan Autan Mamman ba a san shi sosai ba. In dai ba Katsina ba.
Shamsu wai ko amma ma shi ya zo ya koma Autan Shamsu ne.
Sokoto kawai. To, ni dai gaskiya ina yawa ba saboda ɗan dambe ne wanda ni na san ni ke magana.
To kai Autan Autan Mamman, duk wannan zugi da Shamsu yake ma ya kamata ka hito ka nuna ko kai waye.
Autan Autan Dan Bunzana na.
Ka nuna cewa ba zugi ɗaya ne ba. Shamsu, ba har kai magana Makwa a irin Niger State. Akwai 'yan dambe Bangi, akwai su Makwa, akwai cikin ƙauyuka dai waɗanda su ma ba su yi ta ba.
Ko Bahagon Jamilun Bangi yanzu zaman shi da ya yi Katsina.
Ko ka faɗi sunansu.
Shi ya sanya baka je ya watsa ko ina ba shi ba.
To Shamsu, ko ka faɗi sunansu ma ba kowa ɗin Muna fatan su hito.
Ba kowa ya sani ba. Shine. Don Allah su hito su nuna damben gida wallahi bai ƙare ba.
Akwai wani akwai wani ɗan dambe wanda ya kira mu, yake kira na, yake kiran Buhari. Me sunan shi? Cewa shi ne sabon Bahagon Zayyanu. Shi ne yana buƙatar a taimaka mai shi bai Yana son ya hito, amma yana son ya hito ta hannu mai kyau inda za a riƙe shi a kula da shi.
Na'am, na san wani lokacin wanda ke ta magana ya zo Sokoto. Eh, sosai. Na'am.
Ya faɗo hannun Buhari, Buhari kuma ka san.
To.
To ya ga ba dole ne a ce ya faɗo hannun ƙwarai ba.
Ba dole ne ba.
To kaga irin Bahagon Zayyanun ga sabo wanda ka ce kana so ka fito.
Ba ga Shagon Wuta Wuta ba da ya biyo ta hannuna, shi ma yanzu dai yana nan shi na dambe.
Sosai, yana nan yana dambe sosai.
To, ka gani shi Yanzu nan gaba insha Allah kila Allah ya haska.
Na Alhaji Shagon Wuta Wuta. Eh, saboda ai kayan zaka duba da kyau za ka ga yaro ne yana da tsayin
Kuma bai tsoron dambe, yana dambe amma kan na baya.
In dambe, wallahi tallahi yana iya dambe 5 ga yini.
To, ka
Sannan kuma zai iya jero ma kwana 10 kullum sai ya dambe.
Gaskiya ne.
Faɗuwa
To ka gani wannan ba shi abin da mu
To ba kana magana faɗuwa, duk wanda ka ga ya zo gidan dambe faɗuwa ya ta kawo shi.
Za mu Wannan tattaunawa zuwa gobe, muna jiran sharhi daga ku masu kallon mu, don yanzu muna amfani da comment wanda kun kai.
Ko ya buge ko a buge shi.
To za mu tattara comment ɗinku na cikin sati guda, za mu yi sharhi akan tambayoyin da kun kai da kuma Eh.
Ina da magana ɗaya. Kan mu yi laifi. Mun sanya wasu jihohi. Akwai jihar Katsina.
Ai mun yi magana ai aka yi magana Daura Katsina kenan.
Ba mu ambato ta ba. Tsaya ka ji. Ba mu zo Kano ba.
Za mu yi.
Yawa, to ba wai mun kare ne ka kuka kamar wannan jihohin da muka yi magana shikenan su kawai ke yadda yan dambe ne ba. Su dai mun ke sharhin su yau. Su ne muka sharhin su yau. Gobe gobe ku kashi kunnuwan ku, za mu shigo Kano ɗin.
Insha Allah. To.
Mu shigo mu yi wannan abin nan ɗin. Sannan Taraba akwai su.
To, akwai su Jos.
Akwai su Jos.
Jama'a duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri namu na yau, a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman masu ɗaukar mahoto a daidai wannan lokaci. Sai Shamsu Shagon Giga da ya ba mu lokacin shi ka tattauna. Ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.